Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wancan ta buga wannan sai ma zan mai diyari. Kuma da kake zancen su Abdullahi, su tafi da su waye, na rantse da Allah har yau a cikin su ba a cikin su ba. Idan ma suna da contact a nan industry inda su suke contact ɗin su. Tun da aka fara harkar rap, wallahi sau ɗaya ta kamun 45,000 ta ce mun kai ne ka bata. Kuma sannan na rantse da Allah tun da muke, na rantse da Allah wa'annan mutane guda biyun hallilin ba ma wallahi ban taɓa ganin su ba. Kuma ka zo ma ta zama aiki, Sabzo ne ce min za su yi aiki a Abuja. Dan a gaba na ma sun ce kayan da za su yi waƙa. Kuma Sabzo, na san lokacin da kace kai Sabzo da shi da yarinyar nan shine mazanta da abin da za su yi ba shi da matsala. A lokacin ma na ce ba za a daga fito Abuja ma in je. Suka ce min a ai ba matsala, akwai Sabzo ita yarinyar. Na ce to kin ga tun da akwai Sabzo to shi kenan, dama Adam ya ce shi Sabzo shi ma shine manajan ki na ɓangaren waƙa. Hankali na kwance, ko a jikina ban ji komai ba. Kuma har yau na rantse da girman Allah, Prince, kai ka sani wallahi ban taɓa neman yarinyar nan da wani ne iskanci ko makamancin wani abu ba. Tun da nake tsakanina da Allah. To saboda haka duk abin da za ta yi ta je ta dawo, abin da ke gaya kenan su Mansur, na ce musu Mansur, na ce Rahab ta lalace a family in ba ta harkar industry kowa zai ce ni ne. Na ce amma ta lalace a industry tabbas za a ce Prince ne. Na ce kuma ni na ce amma ya kamata a ce idan ta yi wani abin da bai dace ba a industry, ya kamata kafin ta ƙara yin na biyu, ya kamata Prince ya kira ni ya ce mun yarinyar nan kaza kaza kaza, tunda ni ta san cewa idan na zo guri an ba ta ji ta baki ba, to ni zan iya mata duk wani rashin mutunci ko duka ne baki a gurin in tallasa ban taka mata wuya ba.
A to ai kai ma ka san ba idan ta ya faru a family ɗinku, dama ni ba zan sani ba, kuma ba zan ce sai ka sanar da ni ba. Kuma idan ya faru a industry, tunda dai hani ne ba aikatawa ba, ba sai na gaya maka cewa ta yi laifi kaza na yi mata faɗa ko kuma na hana ta kaza ba. Dukkan mu mun san daidai, mun san ba daidai ba.
To ai ban sani ba, shi din ne ai na gaya ma misali ban sani ba, ba wanda zai gaya mun misali Rahab ta yi ba daidai ba, ta yi ba daidai ba, ni ban sani ba.
To ai ni yawwa kai baka sani ba saboda a industry ne, ni kuma na sani kuma ina tackling, ina hanawa.
Kuma ta ki haruwa misali ko?
Ta ki hannuwa mana.
To tunda misali ta ki hannuwa, ai da misali Prince ka sanar da ga abin da ake ciki. Yarinyar nan ta ƙara zuwa duk wani biki da za a yi a industry, kowane irin biki ne, in dai ba ya zama na dole ba ni zan je, misali a ce sai misali kenan zaka je, saboda haka shi za ta je, saboda haka yan biki ne na kaza na kaza kar ta ƙara zuwa. Ka gaya min wannan sai kuma ganta a gurin, kaga shine laifi na kenan.
A'a to lokacin da duk da dai ban gaya maka cewa na hana ta zuwa birthday din Umar M Sharif ba, amma sai da ta je kuma tare kuka je, amma ban ga laifinka ba saboda ni ban gaya maka na hana ta ba. Daga ɗaki na kuka fita ko kai ka fita ka dawo ne ta fito za ku tafi, muna tare da su ina editing ɗin nan lokacin da aka yi wannan. Daga ɗaki na fa na ce kada ta je, amma ba ta yi minti 30 ba daga fita ta ce maka can za ku je.
Allah sauƙi. Wallahi to friends, gaskiya dai ni dai abin da zan gaya ma na farko dai gaskiya ka yi haƙuri, sannan kuma na biyu ni ba zan ga laifin ka ba da matakin da ɗauka akan yarinyar nan, saboda dama ai ni dama ai na gaya musu, ta ce musu shekara 10 ma da bata da dosir yarinyar nan, idan mutane za su mun adalci, ni ban dogara da ita ba misali a ce ita ke bani ci ko sha ko wani neman hanyar kuɗi, ba ita ke bani ba. Kuma ta dawo harkar nan misali ta mallaki waya, ta mallaki mota, ni ba ma san ta mallaki mota ba, na san dai ta mallaki waya, kuma wayan ma ka tambayi Sabzo da muka yi rigima da su gaba ɗaya, sun yi posta ya saka na ce musu hau su goge, saboda yaya na sai da kira ne ce mun to ga yarinyar nan ya ganta a hotel ana ba ta waya, wayar da an ce ta fi kowace waya tsada. Sai ka ce mun ko dai ta fara kawalcin yarinyar nan ne.
Au, to ka gani ko? Ka gani ko?
Na rantse da Allah haka yana gaya min wannan yayin da ha gane shi ai ko?
Eh, na gane shi.
To sai na ce masa babban yaya ba tsakar dare a lokacin na tashi hankalinsu gaba ɗaya da Sabzo ɗin da ita yarinyar da ruwan da ya fasin ɗin a lokacin suka goge, suka ce min dala in yi haƙuri. Na ce kuma laifin Sabzo ne, saboda ni da na san za a baki wayar nan da sai na bi ki har Abuja, ko da misali dole sai an baki wayar ki riƙe ta hannunki mana, ko kuma a baki mana ba sai an nuna an yi posting ba. Duk me haka? Duk saboda a zage mu ne. Za a nawa kike? Duk wanda ya ɗauki wayar nan ya baki, to kafin ya baki ke me da ke?
Shi ne maganan, in ma bai yi ba yana da niyyar yi.
To saboda haka ni kaga misali ni akwai abin da wallahi ni kai na yarinyar na nan da Allah ta gaya mu cewa sai kar a gaya mu, saboda idan an gaya mata, idan an gaya min ta sun dole ai zan neme ta ina ta shiga.
Kawai sai ya gaya mun. Na kira ka kusan ƙarfe 5 na ce